Yadda ake cire kuɗi a wannan website din, da farko zaka zo ka danna akan wannan icon din na alamar profile naka. Wannan icon din shi zaka taba kamar haka. So bayan ka taba wannan icon din kamar haka, zai buƙaci kai cash out na kuɗin ka. Sai ka zo kai clicking a gurin da aka ce cash out. Dan ka danna akan cash out kamar haka, sai ka danna kamar haka, zai baka dama ka zaɓi options din da kake so ka cire. So ga nan, zaka iya cire kaza, zaka iya cire kaza, sai ka zaɓi amount din da ya maka. Amma kafin zaɓen amount, abin da ya kamata ka duba shine zaka dan zo ka dan scrolling, kai adding na bank details naka wanda zaka samu daman withdraw a ciki. Sai ka zo kai clicking a wannan gurin da aka ce add new card ɗin nan. Dan kai clicking akan gurin, so wajen bank code ɗin nan, misali nan gurin inda aka ce bank code, zaka yi zaɓi bankin ka wanda zaka yi amfani da shi a nan gurin kenan. Zaka zaɓi bankin ka wanda zaka yi amfani da shi, sunan banki kenan. So wajen card number ɗin nan, shi kuma zaka sa number account naka ne, ba wai number nan ta jikin ATM ba. Number account ɗinka wajen card number shi zaka sa. Wajen card holder nan kuma sai ka sa sunan account naka a ƙasan nan kenan, na ƙasan nan a ƙarshe. Idan ka sa, sai ka zo ka danna akan confirm. Ka danna akan confirm, zai maka saving kamar yadda na wannan yayi. Zaka ga ya maka saving, ya maka adding kamar yadda na wannan yayi. So bayan ya maka adding, sai ka zo ka zaɓi amount ɗin da zaka zo ka cire. So a nan gurin zaka zo ka zaɓi amount ɗin da zaka zo ka iya cirewa. Ga nan minimum zaka iya ka cire ₦1,100. Wannan shine baka tara kuɗi da yawa ba, zaka samu damar ka withdraw ɗin kuɗin ka. Kuɗin ka yana kaiwa 1,300 zaka iya ka cire, sannan kuma 3,500, sai 5,000. So zaka iya kai withdraw all idan kuɗin ka ya haura sama da 5,000. Sannan kuma ana iya a withdraw ne sau uku a rana. So misali bari mu gwada muku withdraw all, misali ku ga me zai ce. So idan ina kan withdraw all ɗin sai ina kan withdraw button ɗin, sai danna akan confirm. So bayan ka danna akan confirm, zai baka damar, ba zai baka damar ka cire wannan kuɗin. Misali ko da kuɗin ka a ce ya kai 3,000 ko kuma 4,000 ko kuma 5,000, in zaka yi withdraw dole sai dai ka bi wannan hanyar din da ya baka dama, wannan ka danna button din amount din da kake so ka cire. So misali in 5,000 ne ka zaɓi 5,000, in 3,000 ne ka zaɓi 3,000 kamar haka. A haka haka dai zaka samu damar ka cire. Amma in har ya kasance kuɗin ka kana so ka fidda, misali kuɗin ka ya kai irin 1,500, kana so ka cire nan 1,500 ɗin, ba zai yi ka cire ba, dole sai dai ka bi wannan process din. In 3,300 ne ka cire 3,300, in 3,500 ne ka danna. So misali zan cire 3,500 kamar haka, sai danna kai kamar haka. So ga actual amount din da zan yi receiving nan 3,200, sai danna akan withdraw button, sai kai confirm. Bayan kai confirm, za ka ga withdraw successfully. Za ka dan bashi lokaci na dan mintuna, za ka ga withdraw ɗinka ya shigo. So kafin withdraw ɗin mai shigo, bari nuna mai yadda ake amfani da shi wannan website. So da farko akwai link na ajiye muku a descriptions na wannan bidiyo. Idan baka san description ba, ka taɓa sunan bidiyon nan, zaka samu wannan link wanda zaka yi register da shi wannan website. Sai ka zo ka danna akan create account. Bayan ka danna akan create account, so zai buƙaci ka dan amince da ka zaɓi yare kafin ya kawo ka wajen register nan. Sai ka yi amfani da email ko kuma number waya. So misali aka yi amfani da email address ko kuma number waya. So sai ka confirm na password, ka saka password da zaka yi amfani da shi. Wannan invitation code din sai ka bar shi a domin samun bonus. In kuma number waya ne, sai ka danna akan phone number ɗin nan. So idan kana kan phone number kamar haka, so zai buƙaci ka saka number wayar da zaka buɗe a shi wannan website. Misali in ka saka number, sai ka sa password ko number biyu kai amfani da shi, ka danna akan wannan verify your human ɗin nan. Ka tabbatar kai wannan verify din, dole sai kai, sannan zai baka damar ya wuce. So sai ka danna akan verify your human ɗin nan. So kamar haka zaka ga ya maka success. Kana yi zaka ga register ka tayi successfully. Kawai sai ka danna akan sign up. Ka danna akan sign up, sai ka zo ka yi login na account ɗinka, sai ka zo ka sa wannan email ɗin ko kuma number da kai register da ita a nan gurin, sai ka yi login. So idan ka yi login ka shigo cikin dashboard din kamar haka, a nan sama zaka ga wani guri ya bayyana mai alamar get. Kawai sai ka claim na ₦100. Kana yin wannan claim din, za su baka wannan ₦100 a matsayin welcome bonus. Bayan ka gama, sai ka zo ka danna akan wannan alama ta QR code. So sai ka danna alama wannan QR code a domin ka samu damar login na account ɗinka wanda zaka fara samun kuɗin da shi. So kana danna kai kamar haka, so zaka danna akan link with phone number idan da number zaka amfani. So ga bidiyo na wanda zai gani ɗinka, sai ka play na wannan bidiyo a domin ya gani ɗinka akan yadda zaka yi linkin din. Linkin din ba wani wahala ba ne. Sai ka kunna wannan bidiyo domin ka ga yadda ake linkin din. Sai ka danna akan link with phone number, ya fi sauƙi, sai ka yi amfani da shi, sai ka saka number da aka yi amfani da shi. So in 090 zaka iya ka cire zero farko, sai ka danna akan get key, zai baka code din da zaka yi linki. Wani zubin automatically kana sawa za ka ga code din ya bayyana a sama. Kasancewar a YouTube nake bidiyo, ba zai yi nuna muku kai tsaye ba na yadda ake login din. So bayan ka gama login din kamar haka, zaka dawo back misali kamar haka. Idan ka dawo back kamar haka, misali ka dawo, to a nan gurin za ka ga wani guri ya bayyana mai alamar invite task. Kasancewar suna yin updating din website din, so za ka ga gurin alamun inviting ya bayyana dai, ko da ba gani yanzu ba, zuwa yanzu idan sun gama gyara za ka ga ya bayyana. Sai ka danna kan invite task nan, za ka copy na link ɗin ka dan share na WhatsApp group, Telegram group da sauran kafafen sada zumunta a domin ka share na link ɗinka domin ka haɗa team naka wanda zaka samu reward. So bayan ka gama, so misali idan na shigo, kasance nasa ne, kasancewar mun yi withdraw a zuwa har yanzu bai sauka. Idan na kan withdraw details, so guarantee idan kai withdraw za su tura maka. So minimum da ₦1,300 ne, amma yanzu ya koma 3,500. So kamar yadda gani, minimum a first withdraw na ₦1,300, amma yanzu ya koma 3,500. So wannan 3,500 din tana under review. So nan da wani lokaci idan sun gama gyaran su, za su saka mu wannan kuɗin ba tare da wani ɓata lokaci ba. Amma ka tabbatar WhatsApp ɗinka yana online kamar yadda na wannan nake. Idan na shiga wajen account list na, ka dinga duba WhatsApp naka suna online ko ba sa online. So ga account na gaba ɗayan su suna online. So sai idan mun haɗe da ku a next video, idan tambaya ajiye a comment section. Wanda kuma ba su iya buɗe WhatsApp ba, ga bidiyo nan, sai su je su kalle da ake buɗe WhatsApp da yawa a waya ɗaya. Mu kasance a bidiyo na gaba.
Let the